Kin san matsalar ɗaukar doka a hannu tana haifar da dana sani.
Sosai ma. Sai an yi abu daga baya sai a zo kuma a ji ba haka abin yake ba.
Yanzu kamar misali kin ga wannan matan Ummul Khairin nan ta garin Kaduna da wannan abin ya faru.
Kuma ma kamar na ga ai an ce ana ta kama mutane wanda suka aikata. Tunda yanzu magana ta fito cewa ba haka ba ne abin da ya faru.
Eh, ni ma na gani. Ba haka ba ne ba. Kuma ai shi yasa bincike yake da daɗi. Ai shi yasa a bar hukuma ta riƙa yin aikinta shine kawai abin da ya kamata.
To na ga wata makwabciyar da take ta kuka, tana ta kuka, abun ba
Eh, ai ita ce kamar
To ni ina ga shawarar da zan baka tunda ka fahimci cewa tana da aure.
Abin ba daɗi gaskiya. Sai dai Allah ya kyauta.
To gaskiya kawai shawarar da zan baka, kai haƙuri da ita kawai, ya kasance cewa ka ja mata layi, duk wani hanyoyi da za ta bi ta same ka kai blocking ɗinta.
Allah ya tsare mu.
Ina ga shine gaskiya shawarar da zan baka a kai. Don haka okay, to ba damuwa, sai na ji ka, ina sauraron ka insha Allah. To.
Daman dai ƙuda wajen kwaɗayi akan mutu.
To wai me ya sanya wannan abin ya zama ruwan dare ne?
Menene?
Ki ga wai matan aure suna neman samari a waje suna soyayya da su.
Gaskiya.
A sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda yanzu abin da yake ta faruwa kenan.
Abin ya yi yawa, ka rasa yadda ma abubuwan suke fara faruwa.
To shin wai laihin mazan ne ko kuwa laihin su matan ne?
Kowa da laifinsa, amma ni a nawa ɓangaren na fi ganin laifin mata. Saboda ai sai bango ya tsage kadangare ke samun wurin shiga. Haka Hausawa suka ce ko?
Naka karin maganan yake.
Haka ne, amma ni ta ɓangare na ina kallon wannan abin ne a matsayin, ko kuma in ce abu uku ne zuwa huɗu yake sawa mace mai aure ta riƙa bin maza. Na farko, wasu already sun riga sun saba. Shi daman saɓan Allah aka riga aka saba shi yana da wahalar dainawa. In aka saba saɓan Allah da wahala a daina, sai dai mutum ya kai zuciya nesa sosai. To wasu tun suna 'yan mata kafin su yi aure sun riga sun saba bin maza, to kuma bayan aure sai aka kuma kasa dainawa. Wasu kuma mazajen su matafiya ne. Sai a tafi a yi almost to 7 to 8 months ba a nan. To kuma malamai suna faɗa kowane mutum ko kowace mace da irin halittarta, wasu matan ba sa iya jurewa, sai kuma kaga an faɗa harkar bin maza.
To ko ni nan na ɗan yadda da batunki, saboda zaki ga wasu ma har da laihin mazan. Ba ma wai ki ce maganan tafiya ba ma, wasu ma haƙoƙin da ya rataya akan miji wani miji ma bai iya ya sauke.
Bai sauke ba, bai sauke ba.
Na ɗaya zaki iya kiga kila ita ke ɗan ɗawainiya da wani abu. A matsayinka na mai gida bai kamata a ce wai matarka a ce za ta ɗauki wai wata ɗawainiyar wani ɓangare ba ko wani abu.
Wasu ma duka ɗawainiya an saka musu su suke yi.
Eh, akwai irin wannan zaki gani a gida. Akwai da yawa wanda zaki ga uwa ita ke ɗawainiya da yaran ta fannin makaranta, wanki, kayan irin ta zo ta samu sabulun wanki.
Haka ne.
Hawan lokaci ma zaki ga wasu suke ciyar da yaran nasu.
Wasu har mijin ma su za su ɗauki ɗawainiyar shi. Da sunan kawai ana da auren ne.
Amma in haka ta faru to
A zauna hakan.
Amma dai ya ji kunya ko Akwai abun kunya ne.
me za a kira wannan to?
A ce ka auri mace, komai nata yana hannunka, kuma a ce wai ƙarshe ita za ta dawo tana ciyar da kai abinci?
Gaskiya abun kunya ne.
Shine dai gaskiya.
Wato abin da ke faruwa, ni da ma aka yi wannan maganai sai wani labari ya faɗo min a rai.
Muna sauraron ki.
Shi wannan bai zama cewa da abin da ke ya zama haƙƙin shi ita ke yi ba. Yana yin daidai iya gwargwadon shi, halin shi, abin da ya ga cewa zai iya. Ya ɗauki nauyinta, ya ɗauki nauyin yaronta, suna da yaro ɗaya. Irin kaga auren bai ma daɗe ba sosai. To yana ƙoƙarin duk abin da yake da shi ya mata. Ana haka ana haka, amma dai zaka ga cewa abin da yake da shi ya fi ƙarfin abin da take yi ita.
Irin kaman ɗawainiyanta da kuma yanayin yadda take kashe kuɗi ƙila ya fi ƙarfin mijin.
Eh, ya fi ƙarfin halin shi kenan.
Halin mijin. Kila yana da nauyin sai mata atamfa, kila bata wuce ta 10,000 ba, amma sai ka ganta da ta 20,000.
Akwai magana.
Yawwa, ki ga jikka irin mai tsada, takalma da yar gayu ce sosai. To ana haka ana haka, bai taɓa kawo komai a ran shi ba. Shi irin miji ne wanda yake tafiye tafiye, ya je nan ya je nan, amma kuma in ya tafi baya daɗewa, saboda ko wata ɗaya baya yi yake dawowa. Duk dai dan a samu a rufa maka asiri. To ashe bayan in ya tafi, ita kuma tana da nata saurayin wanda yake zuwa gidanta.
Yasa.
Shi duk bai san abin da yake faruwa ba. Ashe mutanen unguwa har sun kai ga lura cewa akwai wanda yake zuwa gidan. Za su ga ya zo ya aje mota ya shiga cikin gidan.
To akwai ran da suka lura cewa mijin baya nan kuma sun gan shi, sai suka je suka yi mashi magana, suka yi knocking, suka kwankwasa gidan, ta buɗe, suka yi magana, ta ce ai dan uwanta ne. Ya hito ya tafi. Suka ce mai kai ya ƙara dawowa. To bayan nan mijin ya dawo shi kuma, sai wata rana ya ansa wayar ta yana dubawa, sai dama ya gaya mata zai tafi gobe. Sai ya ga chat ɗinsu ta ce ma wancan zai tafi gobe, ka zo in ya tafi. Hankalin shi dai ya tashi, hankalin shi bai kwanta ba. Sai da safen ya ce mata zai tafi, kuma ya tafi. Ya nuna mata ya tafi kwata-kwata ya bar garin. Sai ya zo yana gaya ma wa'annan mutanen da yake suke zama wurin ƙofar gidan nashi, wanda sun taɓa ganin wani ya shigo ɗin.
Shi wanda ya zo ɗin ba.
Eh, ya zo yana gaya masa, suka ce ai dama su sun sani, amma dai ba su da yanda za su yi su fara gaya mishi irin wannan maganai dama ai.
Saboda na Hausawa dai, barawon da baka kama ba.
Yawwa, to irin wannan maganai su suka ce sun sani amma ba su da yanda za su gaya mishi. To sai ya ce to zai fita, amma idan sun ga ya zo, ya ce zai zo yau, in sun ga ya zo su kira shi. Ya tafi gidansu, ya je ya faɗa ma maman shi. Ashe kuwa yana tafiya wannan ɗin ya zo. Da ya zo aka kira shi aka ce ya zo, sai suka taho da shi da ƙanwar shi da maman shi suka zo gidan. Sai ƙanwa ta fara bubbugawa, tana buɗewa sai ta ga ƙanwar. Ta ce ya aka kika zo baki gaya min ba? Kila ta saba in za ta zo tana kiranta a waya. Sai ta ce ai hanya ta biyo da ita shine ta zo a gaisa. So kawai sai ta ce to yanzu gidan ba ruwan sha, gashi ta je kuma maƙota ta anso mata ruwa. Irin da niyyar idan ta tafi kin ga sai ya fita.
Da dai ta samu dai Ta
Sai ya fita. To tana sai kawai sai ga mijin ya zo. Sai ta kama mamaki, akai kai da muka da kai ka tafi kuma ka dawo. Sai ya ce shiga zai akwai
Duk dai ta abubuwan da za ta kama kanta.
Wanda baki ɗaya ya make ta mara gaskiya daman ko cikin ruwa sai ya yi jibi.
Kama kanta. Yawwa, sai kawai ya ce mata ai mantuwa yayi, yanda ka san a fim abin yake faruwa. Sai ya shiga, yana shiga ya tadda wannan mutum cikin ɗakin shi. Abun ba daɗi, ga mamar shi kuma shi mijin.
Iyazu billahi.
Wallahi sai dai ya tsaya kawai ya tsuguna yana kuka, ya rasa yanda zai yi. Sannan dai aka samu ya sake ta saki ɗaya ta tafi gidansu, kuma still dai shi bai faɗa abin da ta yi ba.
Ya rufa mata asiri.
Amma dai kin san dole iyaye za su bincika ƙarshe za.
A to kuma Kuma ai ƙarshe tunda an yi gaban yan unguwa labari wa zai Zai kada da ko ina.
'Yan unguwa sun sani ba. Kuma za ki iya bincikawa, in bincike ya kai bincike, shi wannan da yake zuwan zai iya kasancewa ko tsohon saurayinta ko kuma sun taɓa yin soyayya ko kuma irin wannan mu'amalai ta taɓa shiga tsakaninsu kafin aure.
Eh, dama ba zai yi a ce lokaci ɗaya ba.
Za ki ga da yawa ana samun irin wannan, amma kuma akwai wanda za ki ga su ba wannan bane ba fa. Za su je kila za su ganka neat neat ka ɗan yi posting a social media, za su nema yanda za su kulla alaka da kai, kuma fa suna da aure.
Suna da aure. Haka ne.
Da yawa za ki ga suna da aure, wasu ma za ki ga a wurin aiki ma. Za ki ga a wurin aiki mata aure ce kila aka haɗu, ko kuma za ki ga wani abu ya haɗa dai, akwai abin da za ki ga a wurin aikin ya haɗa, kila an haɗu wani ɗan workshop ko wani abu, ba a san
Alaƙa.
Daga nan sai ta yi ƙoƙarin ƙulla alaƙar banza da shi.
juna ba. Yawa daga nan sai ki ga alaƙa ta ɗan shiga. To amma kuma ni abin yana bani mamaki, ki ga mafi yawanci yanzu abin ya tashi daga 'yan mata, za ki ga matan aure suke irin wannan abubuwa.
Gaskiya.
Wasu ma fa ba ma a gidan auren nasu suke ba, suna fita su je su samu su mazajen.
Iyazu billahi. Abu dai ya munana.
Sosai da yawa za ki ga abin ya zama ruwan dare.
Kuma ina ji malamai suna faɗa yanzu kaso 30 a cikin 100 na matan aure suna wannan harka ta bin maza. To duk da wancan hujjojin da muka kawo ɗazu, shi a wurin Allah mutum babu wata hujjar da zaka je ka ga Allah ga dalilin da ya sa ka aikata zina.
Bai da wani hujja.
Babu wata hujja a nan.
Musamman kuma da aure. Ga haƙƙin aure.
Yawwa, to, Ga haƙƙin aure, ga kuma haƙƙin zina.
haƙƙin Ubangiji.
Dan ita kanta zinan mummuna abu ce, shi yasa ma Allah ya ce kada mu kusance ta. Saboda alfasha ce mai girma. So amma mutane ba na rasa me yake damun kanmu.
Kuma wani lokaci fa in kika lura, ba masu ilimin ba, ba kuma jahilan ba.
Ba kuma jahilan ba.
Ko ina za ki iya ga, saboda akwai abubuwa da yawa, cases da yawa wanda ake samu na wanda za ki ga su mace ce da aure, an kamar yadda Zainab ta bada wannan labarin, mai gida ya kama, wani ma ba mai gidan zai kama ba, 'yan unguwa fa za su ba da bayani. Kuma abin da na lura da shi shine su kansu mazaje Sai sun kula. Kin ga kamar misali kana Katsina ko kai ɗan Katsina ne kana aiki wani gari. So in dai ba za ka iya tafiya da iyalinka ba, a ce ka tafi da su can kuna zaune kuna rayuwa ba.
Gaskiya.
To bai kamata a ce wai ka je garin ba ka ɗauki wata ɗaya, wata biyu, Wani ma har ya fi hakan kana can zaune.
uku.
To kai misali kai ya kake yi?
Gaskiya.
Tunda a musulunce dama
Abin tambaya ne.
To akwai lokaci ai.
Wata 3 ne. Kar ka ƙaurace wa matarka har ya kai irin tsawon wata 3 haka ko ya wuce.
To wasu kam suna wuce, musamman wanda suke tafiya ɗin irin Lagos ɗin nan, garuruwa masu nisa.
Wasu fa sai su shekara ba sa nan.
ƙarshen Mm.
Wasu sai shekara ba su nan.
Sannan suke dawowa. Gaskiya haka ne.
To
To kaga daga nan ne mutum in aka kama shi sai kaga an mashi ɗan banzan duka. Akwai wanda na sani da aka kama shi har sai da aka fasa mashi kai wurin duka.
To kin ga wannan ma wasu mutane na ɗaukar doka a hannunsu. Watakan suna yin abin da bai kamata ba. Kamata in an sami irin wannan a sanar da jami'ai. In ma ana tunanin zai gudu a riƙe shi, amma kada a ɗauki doka a hannu. Kin ga kamar yanzu da na jiyo ku kuna labarin Malama Ummul Khairi da aka kashe a Marabar Jos a Kaduna.
Ummul Khairi.
Kin ga wannan doka a hannu ne suka ɗauka, wanda kuma bai kamata ba. Saboda kowa a duniya yana a Najeriya yana tafiya akan abin da doka da oda
Doka.
Ta tsara.
suka ba da, suka tsara. Kuma doka ta ce in ka kama mai laifi, ko da ka kama shi da laifin a
Ka sada shi da hukuma.
Ya aikata.
hannu, ba wai kai za ka ɗauki doka ba, akwai mahukunta. Kuma rayuwar nan ta duniya, ko Allah da ya halicce mu sai da ya tsara mana dokoki da ƙa'idoji da za mu bi mu yi rayuwa. In babu dokan nan, babu ƙa'idojin rayuwa, yi ta rayuwa Kamar dabbobi a garke.
Za a tafi ne kamar dabbobi. Kuma haka rashin ɗaukar doka a hannu yana kawo abubuwa da yawa. Shi duk wata matsala da muke fuskanta yanzu akwai ɗaukar doka a hannu da ake yi.
Sosai.
Tunda wasu ba sa faɗa sai dai su bari a zuciyarsu cewa za su rama.
Tunda wasu ba Za su rama, wasu 'ya'yansu su rama, wasu ƙannansu. Kaga shikenan kuma ƙasa ta lalace.
To shi ne dai gaskiya. Kamar yanzu ma wannan faɗan wannan abin gannan ɗin ta'addancin ai ya fara ne daga irin wannan ƙullatan.
Manoma da makiyaya.
Manoma da makiyaya.
Yawwa.
Ya fara daga
Ai wannan su rama, wannan su rama, wannan a kashe shanu, wannan su shiga gonaki su yi abin da daga nan fa duk wannan rikicin ya fara.
To daga nan ne ya fara. Daga nan ne.
Amma inda ana shigo da doka, a bari hukuma ta yi aikin ta yadda ya kamata, to gaskiya da mu kai wannan lokacin da muke ciki ba.
aiki. To sai dai mu yi addu'a kawai, Allah Ubangiji ya kiyaye ya kare gaba.
Amin summa amin.
Allah kuma ya ƙara shirya mu.
Amin.
Amin summa amin.
Allah ya kare mu.